Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan ta'addan Zamfara sun aika wasiƙar barazanar hari wato ga mutanen Sokoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraron mu, gyara zama domin jin ɗauke da abin da wato wasiƙar take ɗauke da shi, inda 'yan ta'addan Zamfaran suka aika ga saƙonta zuwa wato mutanen Sokoto domin za su kai hare-hare. Kafin mu tsunduma cikin kawo muku rahoton, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyonmu da zarar mun ɗora za mu sanar da ku masu sauraron mu. Ga cikakken rahoton. 'Yan bindiga sun aikawa al'ummar Sokoto wasiƙar barazanar hare-hare. Al'ummomin wasu yankuna na jihar Sokoto a arewacin Najeriya na zaman ɗarɗar sakamakon wata wasiƙa da ake zargi ta fito daga 'yan bindiga masu fashin daji, inda suke barazanar ƙaddamar da hare-hare wato a Sokoton. Wasiƙar da aka yi da rubutun Hausa, kamar yadda wasu jaridun Najeriya suka wallafa, tana ƙunshe da barazanar ƙaddamar da hari kan yankunan Dange Shuni da wato Kwanar Kimba da Rikina. A cikin wasiƙar da jaridar Punch ta wallafa a shafinta, marubucin ya yi barazanar cewa sai mun shigo garin naku, kuma idan ƙarya ce ku ajiye ma'aikata miliyan ku gani. Rahotanni sun ce an tsinci wasiƙar ne a gindin bishiya wato inda aka ajiye ta. Zuwa yanzu hukumomi daga jihar Sokoto ba su fitar da wata sanarwa ba game da barazanar, kuma BBC ta yi ƙoƙarin tuntuɓar kakakin rundunar 'yan sandan jihar, amma bai amsa kira ba saboda jin wannan wato rahoto da ake so a ji a tsakanin wato gaskiyar lamarin, wato na matakin da suka ɗauka a dangane da wato yanayin yadda waɗannan 'yan bindigar suka yi wannan wato ikirari na za su kai hari wannan Sokoto. Babu shakka dai masu sauraron mu, yau kusan kimanin sati 2 kenan, idan ba za ku manta ba, ana ta dambarwa tsakanin 'yan bindiga wato da sojoji a tsakanin wato Zamfara. Inda sojojin suka ringa wato ruwan wuta, suna lugudan wuta ta sama ta ƙasa, inda suke ta karkashe waɗannan 'yan bindiga wato 'yan ta'adda da suke addabar Zamfara da kuma dai ma Najeriya gabaki ɗaya. Babu shakka waɗannan 'yan ta'addan bindiga da suka addabi Zamfara, babu shakka suna cin karensu ne babu babbaka, kamar yadda mun sha kawo muku rahoton rashin imanin da suke aiwatarwa a wannan jiha ta Zamfara da ma dai Katsinan gabaki ɗaya. Babu shakka dai kawo yanzu lamarin nan ya firgita mutanen wato Sokoto, inda 'yan bindigar suka yi wannan ikirarin kawo wannan har-hare. Babu shakka dai duda sojojin Najeriya sun yi lugudan wuta kan waɗannan 'yan bindiga da suka addabi wannan jiha. Sai dai kuma har yanzu ba a san iyakacin yawan da 'yan bindiga suke da shi ba. Domin dama tun lokacin da aka fara masu ruwan wuta wato a jejin Zamfaran, suka fara bullewa suna guduwa zuwa wasu sassa da suke kusa da jihar. Inda muka kawo muku rahoton ma wato sun kai wani hari inda suka sace wato mutum 20 a wani kusa da wato yanki a cikin dai Sokoton yake. Babu shakka dai yawancin waɗanda aka fi wato gani a cikin waɗannan 'yan bindiga da suka addabi wato Zamfaran, wato yawancin su Fulani ne. Wannan ce ta sanya ma ake ganin cewar shi yasa suke samun hanyar da za su fice, wato yayin da aka kawo musu hari sun san hanyar ficewa. Sanin kanku ne Fulani su ne duk sirrin da yake cikin jeji sun san shi, to don haka hanya ba za ta yi masu wahala ba wajen guduwa, za su iya ratsawa da ƙafa har zuwa Kamaru, wato duk inda za su suke son zuwa za su iya ratsawa ta ƙafa kuma ta cikin jeji, duk hanyar da za su bi sun sani saboda kasancewarsu a cikin jeji. Babu shakka wato sojoji a ɓarin wutar da suka yi wannan ce ta kawo har aka samu wato ɗan cece kuce wato tsakanin shehin malamin nan wato Sheikh Ahmad Gumi, inda ya runguma wata wato magana inda yake maganar cewa yayin da sojoji suka bayyana nasararsu wato ga wannan 'yan ta'adda da suke kashewa a Zamfara, shi kuma Sheikh Ahmad Gumi sai yake cewa Abin da sojoji suke yi a kan 'yan ta'addan Zamfaran bai kyautu ba, bai dace ba, saboda bai dace a ce sojoji su ringa lugudan wuta akan waɗannan 'yan ta'adda ba, kamata yi wai a zauna da su a yi sulhu da su. Wannan lamarin ne ya janyo wa shi Sheikh Ahmad Gumin zagi da kuma zargi, inda jama'a da dama suke tunanin cewar anya kuwa shin Sheikh Ahmad Gumi ba shi da alaƙa da waɗannan 'yan bindigar dajin? Haka zalika shi kansa kakakin shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari wato Femi Adesina shi kansa sai da ya wata magana akan wannan Sheikh Ahmad Gumin, duba da irin yanda wato yake nuna wa wato 'yan bindiga ƙauna, inda shi Femi Adesina ya ce Sheikh Ahmad Gumi masoyin 'yan bindiga ne, yaya za a yi dama a ce wai 'yan ta'addan Najeriya za su so wato sojojin Najeriya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai kuma hakan ta faru ka ga wai masoyin 'yan bindigar ya fito yana taɓaɓatu. Abin da shi Adesina yake gani kenan, inda shi kuma Sheikh Ahmad Gumi ya fitar masa wato da wani saƙo ya kuma tura masa, inda muka kawo muku, inda ya ce masa kai mu kunshin gishiri kafi gishirin wato zaki. Shi Sheikh Ahmad Gumi shi ma ya ga laifin wato abin da Femi Adesina ya ce masa, inda ya mayar masa da martani. Ba ma iya Femi Adesina ne ya mayarwa da wato Sheikh Ahmad Gumi maganganu ba a dangane da furucin da ya wato na cewar bai dace ba sojoji su ringa yin wato barin wuta akan 'yan bindiga, inda jama'ar gari ma da dama wato duk wanda ya tsinci wannan rahoto yana magana cewa gaskiya bai kamata Sheikh Ahmad Gumi yana irin wannan ba, inda wasu ma suke cewa suna zargin sa anya kuwa ya kamata gwamnati ta bincike shi, ba shi kuwa da alaka da wannan wato 'yan ta'addan. Haka dai jama'a suka yi ta yin wannan ikirari akan wato Sheikh Ahmad Gumi, inda shi kuma wato yake nuna cewa shi fa soja ne kuma sannan likita ne kuma malamin addinin musulunci. Ya ce shi soja ne, sojan da ya san aikin sojoji da irin yanda dukkan wahalhalinsu suke. Haka zalika shi likita ne wanda yake yin wato aiki ba tare da ya cutar da ko ɓangare ɗaya ba a cikin ɓangare biyu. Haka zalika ya ce shi malamin addinin musulunci ne, malamin da ya san abin da tsari wato ya faɗa na dangane da sarayar da rayukan al'umma. Babu shakka dai a halin yanzu kamar yadda muka haɗa muku wannan rahoto, mutanen Sokoto suna cikin ɗarɗar duba da irin wannan wasiƙa da wato 'yan bindigar suka aiko zuwa gare su da cewar suna nan za su kawo hari. Babban abu ma da zai baka takaici ya tsorata ka a cikin wannan kalami nasu, inda suka ce a ajiye jami'ai komai miliyoyi nawa ne za su kawo harin. Wannan cika baki ko kuma mu ce wannan ƙwarin gwiwa da wannan takarda aka rubuta a jiki, babu shakka yana nuni da cewar 'yan bindigar suna da ƙarfi, wato suna da makamai wanda za su iya aiwatar da hari akan dukkan abin da aka aiwatar. Ya kamata duba da wannan lamari gwamnati ta ɗauki mataki babba a dangane da wannan wato maganganu da ake shirin wato kai harin nan zuwa Sokoto. Ya kamata a girke jami'an tsaro masu wato bindigu wanda za su iya kare wannan jiha. Haka zalika duk wani lungu da saƙo da yake Sokoton, ba ma iya guraren da suka lissafa ba, ya kamata a zuba jami'an tsaro a gurin domin za su iya ba da ƙafa wato su ce za su kai hari guri kaza kuma su zarce, bayan an gama sa jami'ai a guri kaza su zarce su kai wani gurin. Allah Ubangiji kai mana maganin dukkan abin da yake faruwa a wannan jiha tamu. Allah Ubangiji ka tona asirin dukkan wasu 'yan bindiga da ma wanda suke ɗaure masu gindi akan aiwatar da wannan rashin imani akan al'ummar Najeriya. Amin.